Hajiya, al'adar shirin kanun labarai muke ɗaukowa, amma yau gashi mun ɗau mintoci da yawa,
Ai al'amari ne muhimmi wanda ya
Al'amari ne muhimmi.
babban al'amari, mun ɗau lokaci ƙwarai a kai.
shafi ci gaban al'umma.
To mu je ga labari na biyu. Matar shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, ta ba da kyautar miliyan 1000, wato biliyan 1 kenan, ga kwamitin dokar ta ɓaci da aka kafa na sankarar
Mahaifa.
Mahaifa.
mahaifa, wadda wannan abu ya yi wa kwamitin da aka kafa na dokar ta ɓaci daɗi. Suka bayyana cewa wannan abu da ita Sanata Oluremi Tinubu ta yi zai taimaka ƙwarai sosai wurin magance sankarar mahaifa da mata ke fama da shi. Kafin mu je ga batun me ya kamata a yi, farko Hajiya, ya kika ga wannan yunkuri na ita Oluremi Tinubu?
Gaskiya abin yabawa ne, saboda wannan wani fanni ne na lafiyar mata da yake fuskantar, da yake buƙatar dama a taimaka. Saboda sankara kowa ya san cuta ce mai buƙatar kuɗi da yawa, kashe kuɗi.
Kashe kuɗi.
Kuma kamar na mahaifa, kaga a ciki ne, a cikin jikin mace ne, ba a gane shi kamar da sauƙi kamar sauran cututtuka da suke bayyana a jiki, ba kamar na nono ba, da a waje ne nan da nan za a gane, a ga alamu.
Ba kamar na nono ba. In ya kumbura za a iya
To na mahaifa sai an yi bincike. Kuma ƙungiyar likitoci mata sun daɗe suna wayar da kan mata, har ma ware ranaku suke yi na musamman domin yin wannan bincike da faɗakarwa kyauta.
faɗakarwa.
Saboda mace ta je a gwada ta, ta duba ta, idan ba ta da alamu, saboda akwai alamun wanda ba illatarwa yake ba, yana nan ne, ƙwayoyin cutar na nan ba su fara illatarwa ba, to zai shawo kan cutar na hali.
To baba wani
Saboda haka binciken da ake yi shi ma yana buƙatar kuɗi, saboda akwai wasu na'urori da ake amfani da su wajen yin binciken nan, ba kasafai ake samun su ba. Ka gani? To idan ko wannan tallafi da ta bayar, kaga za a sai waɗannan na'urori, kuma za a sai kayayyakin aiki banda na gwajin, na warkar da na kashe ƙwayoyin cutar nan ma, wanda hasken wutar lantarki ne, laser, da zai sa a ƙona waɗannan ƙwayoyin cuta.
Laser. Cutar.
Allahu akbar. Wato Hajiya, da kike magana kayan aiki, kafin in je ga baba kan kiran da ya kamata a yi wa sauran masu hannu da shuni da ke Najeriya, musamman arewacin ƙasar nan, kan irin waɗannan cututtuka. Da kike magana kayan aiki, kwanakin baya da ido na ya samu matsala, na je asibiti, baba, na ga kayan aiki.
Sosai.
Da ke asibitin sojoji ne, wallahi ba je ka ka dawo, ba a ce wai za a ɗauka ko za a je an jima ka dawo a baka sakamako ba. A'a, wallahi ina zaune Hajiya, kuma ni ban san dai ya aka yi ba. Da ana korafi akan likitoci da nas nas, musamman 'yan mata, to da shi likitan da nas ɗin, likita ne namiji da kuma nas ɗin, wallahi ja kake ga yadda suka riƙa nan nan da ni, kuma dukansu sojoji ne.
To
Ta kafa ɗorin.
in ce ko sun san ɗan jarida ne kai.
Eh? To Allahu ya alamu.
Kuma ai sojoji tarbiyyarsu daban ce.
Saboda tarbiyyarsu daban.
Wallahi baba, ina gaya maka, da aka na'ura,
Tarbiyyarsu daban ce.
Gaskiya ne.
Eh.
akalla na'ura kala biyar aka yi amfani da shi akan idona.
Tarbiyyarsu daban ce. Ai suna da tsari.
Kan ki ce mai haja, da na ɗan yi musu, da akwai abin da ya faɗa mana, sai na ɗan yi ja, sai ce to shikenan, bari a sake.
Bari a sake.
Sai ya tambaye ni, ya ce min a ƙa'ida yaya idon ɗan adam yake? Na ce mai idon ɗan adam kaza da kaza da kaza. Sai ce yawwa, ya ji daɗi tunda na san wannan, to bari ya nuna min yadda idona yake. Wallahi baba, da ya nuna min, ai tsorata na yi.
Ya sa maka a kwamfuta. To.
Na ce wannan idona ne? Ya ce to bari a sa a nashi. Sai aka sa a nashi, ya ce to ga nashi ga nawa.
Eh.
Yawwa.
Kin ga kayan aiki ne. So da haka gaskiya wannan batu hajiya da kika yi na cewa kayan aikin suna da akwai buƙatar su, akwai buƙatar su.
Akwai buƙatar samar da su.
Kuma kaga kamar yadda hajiya ta faɗa, ita Oluremi Tinubu da ta yi wannan ƙoƙari, ko da kuɗinta ko da kuɗin gwamnati, ita dai ta sanya aka yi ta samo kuɗin nan. Amma ko ma yaya ne dai, tunda ta ba da su domin a taimakawa mata a wannan ɓangare, a ina ganin ta cancanci, tunda ita ana tafa mata, a tafa
Ta share hanya.
Abin a
mata.
Ta share hanya.
Ta share hanya.
yaba mata gaskiya.
Ba wani kira za ka yi ga waɗanda suke arewacin Najeriya, tunda ga mu da matsaloli iri-iri mu a nan yankin? Kaga sankarar mama, sankarar bakin mahaifa, ciwon ido da sauransu duka.
Biyu kamar da ita Maryam Abacha da ita Maryam Babangida, Allah ya ji kanta,
Allah
Amin.
ai sun yi yunƙurin kafa asibitin na musamman domin
gafarta mata.
Don kula da irin wannan cututtuka.
kula da irin waɗannan cututtukan.
To kaga da a ce duk sauran matan shugabannin ƙasashen da suka zo, maimakon su yi wasu ayyukan su ɗora akan wannan, to da yanzu wannan sashe an wuce gurin, an bunƙasa shi.
Sun ɗora. Da an wuce wurin. Haka ne.
To baba, kamar nake cewa kiranka.
To kira kala biyu zan yi.
Na'am.
Na farko, ɓangaren gwaje-gwaje da ake yi kafin a aure. An fi mai da hankali akan wato blood group, genotype, a ce kar a haifi yara sikila ko kuma harkar HIV.
Na sida, da genotype.
To ina ganin a ƙara da binciken cewa saboda wani lokaci za a iya tarawa mace wani miji ne ya jaza mata, watakila saboda waɗansu ƙwayoyin cuta da ke jikinsa.
Da binciken wannan.
Ban san yadda cutar take ba.
Na sankara?
Na sankara mahaifa, ba haka ba ne? To da sai in ce a riƙa gwaje-gwajen mutane cewa ba su da waɗansu cututtuka ɓoyayyu kafin ya aure.
To ai baba, zancen naka yana kan hanya, tunda a cikin labarin, duk da ni ba likita ba ne, akwai wani gwaji da suka kira ko wani rigakafi da ake yi da wai human papillomavirus, HPV dai vaccine.
Yawwa.
HPV.
HPV vaccine da ake yi, wadda kuma ana yi wa yara ne 'yan mata wai 'yan shekara 9 zuwa shekara 13.
Ka san an yi
Ka 'yan shekara 9.
Wannan HPV din har a tatta a makarantu ai an so a dinga yi wa yara, sai aka tada balli.
Sai a ce watakila haihuwa ake so a hana su.
Aka ce ai ƙoƙari ake a hana su haihuwa tun suna wannan ƙanana.
Suna ƙanana.
To rashin ƙyale wa a yi wannan gwajin ko kuma a yi musu wannan rigakafin gaskiya ya haifar da wani Eh wallahi.
Rigakafin. Ya ta'azzara al'amarin. To kaga kyautuwa yanzu faɗakarwa ce babban magana. A ci gaba da faɗakarwa, mutanenmu su yadda su rungumi sababbin dabaru na rigakafi wanda nan gaba za su yi mana amfani.
dabaru.
Sannan kamar yadda ka faɗa, wadda Tinubu, Allah ya saka mata alheri, mata shugaban ƙasa, ta share hanya. To sauran jama'a fa waɗanda suke da dukiya tasu ta kansu, su ma su kawo sadaka jariya ce. Duk wanda ya kawo irin wannan maƙudan kuɗi aka kafa cibiyoyi ko aka siyo kayan aiki ko aka horar da yaran mu su je su yi karatun likita don su zo, musamman 'ya'ya mata, don su zo su riƙa kula da 'ya'ya mata a hana yaɗo irin wannan cuta, har mutum yana kabarinsa ladan zai riƙa zuwa gare shi.
Ladan zai je masa.
Da haka muna fata masu dukiya a cikinmu da sauran al'umma ɗaiɗaiku ma za su ba da gudunmawa daidai gwargwadon abin da Allah ya ba su idan a ci gaba da tallafa mata. Su suka fi shan wahala a al'amuran irin waɗannan.
Gaskiya ne. Kuma saboda akwai alamomin cututtuka daban-daban daban a jikin mace, tunda abu ne daga ciki, ba a fili yake ba.
Haka ne.
To kafin a gano shi sai abin ya illata mutum.
Sai ya illata mutum.
Ka gani?
Gaskiya ne.
To baba, muka leƙa jihar Filato, wani al'amari na rikicin ƙabilanci wanda tun shekaran jiya aka ɗauko batun na kisan mutane sama da 50. Gashi a wancan satin mun yi labarin cewa an kashe mutane 52. Akwai kira da kai mai yiwuwa in aka ƙara ya kai ga gwamna Caleb Mutfwang. Ka ba shi misalai da yawa, to amma ci gaba da nanata hanyoyin zaman lafiya da neman al'umma da tuntuɓa a tsakani yana tasiri sosai wurin kwantar da tarzoma.
Sosai.
Yanzu gashi wannan batu na rikicin kabilanci yana nema ya dawo, wadda har shi Barista Solomon Dalung ya fito ya yi magana, wanda gamna nan take ƙara fitowa ya ce Solomon Dalung, tsohon ministan harkokin wasanni na Najeriya, yana nema ya kawo rudani a jihar Filato. To ina ganin kamar kamata ya yi gwamnatin jihar Filato ta rabu da maganar siyasa, ta dubi mutanen da aka kashe. Hajiya, duk lokacin da aka ce an kashe mutum ɗaya, tambayar da nake yi shine, in ni aka kashe zan ji daɗi?
Ko naka aka kashe.
Ko wani na aka kashe zan ji daɗi?
Ka tafi ai ka tafi.
To balantana mutum sama da ɗaya, biyu, uku. A'a, wai alal misali, ai tunda dai ko an kashe mutum, ai shi aka kashe, kuma shi ya san an kashe shi.
Sosai.
Ko ba haka ba? Ai ba zai ji daɗi ba.
Ina.
To yadda ake siyasa da irin waɗannan abubuwan ni yana da ɗaure mun kai, sai ga wai anya yaya ne abin ne, baba?
To ai ka san akwai mutanen da gaskiya suna hawa shugabanci ne ba su kai matsayin ba, ba su cancanta su hau ba. Lokacin da Chief Olusegun Obasanjo ya sa emergency a jihar Plateau, ai maganganu da suka riƙa yawo a lokacin shine wani bayanin sirri jami'an tsaro suka samu, wanda kuma waɗansu maganganu ne na maganganu marasa daɗi daga bakin manya-manyan mahukunta, shi ya jaza kuma ya je kunnen shugaban ƙasa.
Haka.
To.
To tun da har irin waɗannan za su riƙa irin wannan furuci, to kaga kenan su ma suna ƙara rura wutar, suna ƙara rura wuta irin wannan rigingimu. Don haka na ba da misali kullum nake cewa duk wanda zai koyi tsofaffin gwamnoni a jihar Filato, to ya koyi Simon Lalong, sanata wanda ya sauka daga gwamna kwanan nan.
Simon Bako.
Shi a lokacinsa ya bullo da dabaru na jan manya-manyan shugabannin ƙabilu, yana tara su wuri guda, ana tattaunawa ko da ana zaman lafiya.
Haka.
Da yanzu shine da azumin nan, to da sai ya haɗa shan ruwa.
Azumin da ya wuce.
Eh, ya kirawo shugabannin kiristoci, ya kirawo wani musulmi, ya kirawo manyan malamai masu wa'azi, ya kirawo 'yan Miyetti Allah da Kautal Hore, a zauna da su a sha ruwa.
Ƙabila, ƙabila,
Duk dalilin kawai a fahimci juna, a so juna, a ƙaunaci juna, a kuma riƙa juna uzuri.
Haka.
Kuma ɗaya daga cikin mutanen da na dama zan ba wa shi kalan mutuwan shawara ya ja shi a jika ya zama masa babban jakada na kai komo tsakanin ƙabilu shine wanda yanzu kake cewa kuma sun fara kai wa juna hari, Barista Solomon Dalung. Ya ɗaya daga cikin mutanen jihar Filato da suka aje ƙabilanci da bambancin addini a gefe.
Gaskiya ne.
Yake hulɗa da kowane irin mutum, saboda kawai yana ganin ci gaban Najeriya sai an aje waɗannan abubuwa ƙanana ƙanana marasa amfani sannan Najeriya za ta ci gaba. Da haka irinsu da sauransu suna nan a jihar Filato, suna nan a ciki a jihar Filato. Sannan ga irin su Malam Jingir ɗin nan.
Jihohin da aka samar da zaman lafiya ma, ai abin ya yi tattaki ne ya je yaya Wani sirri
Ya je ya koya, ya kuka yi.
Ya wace hanyoyi kuka bi?
Waɗanne hanyoyi kuka Kaman to.
Kamar jihar Kaduna.
Yanzu matakin da Monday Obelafo ya ɗauka, gwamnan jihar Edo, ai abun koyi ne.
Gwamnan Edo. Gaskiya ne.
Abu ne ya faru a jihar sa wanda inda ba a sarrafa shi ta yadda ya dace ba,
Da
Ai, da wani abu ne a ƙasar nan.
to Allah ne sai ina abin ya kai.
Ya san me ake
To ko shi yanzu ya kamata ya neme shi ya ce ya aka kai wannan tunani ka tashi ka je Kano ka yi tattaki don a zauna lafiya, saboda so yake kare kar jinin mutum ɗaya zuba a jihar Edo ko wanda yake zaune a Kano a matsayin ramuwar gayya. To ko shi ai ya kamata Caleb ya je wajensa ya nemi ya aka yi. Kuma kamar yadda ka faɗi jihar Kaduna, ai farkon siyasar nan ta 1999 lokacin Makarfi na gwamna, ai babu irin ɗarɗar tashin hankali da ba a jihar Kaduna ba. Har akwai mutanen da suka tashi daga unguwoyi daban, aka ware unguwoyi a jihar Kaduna, ɓangare kaza irin sigar mutane kaza ba su shiga ba, ɓangare kaza sigar mutane kaza ba su shiga ba. Amma yanzu duk abin ya kwaranye kamar ma ba a yi ba.
Allah kyauta.
Ya kamata su ma jihar Filato su rungumi irin wannan tsarin.
Wannan tsarin.
To a ƙarshe baba, lokaci yayi da zamu leƙa ga teburin tattaunawa na Lawal Isa Bagwai.
Amma ci
To amma kafin wannan lokacin zan taya mu murna.
To.
Kotun Ƙoli ta Najeriya ta yanke hukunci kan dokar 'yancin samun bayanai, wato Freedom of Information Act na shekarar 2011.
Masha
Kotu ta ƙara ba da 'yanci, ta ce in muna buƙatar labari a wurin kowa to mu tuntuɓe shi, idan kuma bai bamu bayani ba kaga haƙƙin mu ya hana mu kenan. Saboda haka an ƙara tabbatar mana da haƙƙin mu. Ya ku waɗanda kuke kan madafun iko yanzu,
Suwa?
Mu 'yan jarida.
Ana kira Mu 'yan jarida.
Ai baka faɗa ba.
Yawwa.
Mu 'yan jarida, an ce har da 'yan ƙasa ma.
An 'Yan ƙasa ma ba 'yan kawai ba.
'Yan ƙasa ma.
Kwarai kuwa.
Eh, amma musamman 'yan jarida.
Musamman mu 'yan jarida.
Saboda ai ana samun naƙasu ko cikas Wajen neman bayanai a
Wajen samun bayani. Sosai kuwa.
Yanzu haka hajiya, muna buƙatar ƙarin bayanai.
Har a daki mutum ma.
Aiki.
Muna buƙatar ƙarin bayanai daga hukumar rundunar 'yan sanda ta jihar Kano kan waɗannan abubuwan da suke faruwa.
Gaskiya ne.
Kuma shi mai magana da yawun wannan runduna, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, har yanzu muna kyautata maka zato, amma lallai har yanzu muna jaddada a gayyatan nan da muke maka wannan gida, ka zo ka amsa tambayoyin da al'umma suke turowa ta hannunmu kan halin da ake ciki na tsaro a jihar Kano.